Kun ce ilimin wai kyauta wai kuma dole, kuma an rasa ilimin an rasa dolen. To yanzu kun zo kuna ta raba wannan ofofin, wannan abubuwan da kuke yi, ku sani cewa mu gwamnatinmu gwamnati ce mai tsari. In Allah ya so ya yarda, gwamnati ce wacce duk irin haƙan da za ku yi mata na mugunta, wannan abun kanku zai ƙare.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai magana Injiniya Muhammad Kabir Musa, Chairman Abban Kanawa Youth Awareness. Alhamdulillahi, babban abin da ya kawo ni wannan gida naku mai albarka shine wasu turaku ne guda uku wanda nake son shi mai yankan kaba hankalin shi ya koma kansu a siyasance, duba da halin da muka tsinci kanmu yau a siyasa irin ta jihar Kano. Abu na farko dai shine jan hankali ne ga su waɗannan mutane da suke akan doron gwamnati, wanda al'ummar jihar Kano suka taru suka yi musu kora-kora irin ta koma me ya kamata ka kira ta a siyasance, duba da yadda suka gaji da irin gallazawa da musgunawa da ake musu. Talaka ya ce ya ƙi a 2019 aka yi yadda aka yi, Allah kuma ya kawo mu 2023, yanzu talaka ya ƙara fitowa ya gaya wa mutanen nan a aikace, ya nuna musu cewa ya gaji da su, baya ƙaunar su, ya yi masu fatattaka, fatattaka irin wacce ake yi ma duk baƙon da aka gaji da shi. Amma mutanen nan saboda zuciyarsu ta ƙeƙashe, kusan in ce kamar ma suna nema su rasa imaninsu akan wannan abun na duniya. Saboda duk wanda yake karɓar ƙaddara irin ƙaddara da Allah ya hukunta ma bawa, ka tsaya kana rigima da ƙaddarar da Allah ya riga ya rubuta maka, to wannan kamar kana nema ka salwantar da imaninka ne. Saboda wannan ƙaddara dai Allah haka ya hukunta muku ita, dole ku ansa, ko kuna kuka ko kuna dariya, lokaci ya yi kun tafi. Abin da muke jan hankalinku shine wannan ramin muguntar da kuke ta ƙoƙarin haƙawa, idonku ya rufe, sai ginawa kuke, sai haƙa kuke yi, to ku gina shi fa kada ya wuce gwiwarku. Matsawar kuka yi ginin da ya wuce gwiwarku, to idan kuka shiga fa tsalle ɗaya kuka yi kuka faɗa, to za ku iya yin tsalle sama da 1000 ba ku fito ba. Da irin abubuwan da kuke ma wannan gwamnatin na tanaji, na mugun fata, na haɗa ta rigima da talakawan da suke ƙaunarta. Babban abin da muke samun labari shine kuna ta ƙoƙarin ɗaukan ma'aikata, musamman waɗanda suke a ƙarƙashin local government, ma'ana malaman makarantu kenan, kuna ta ɗiba, kuna ta ɗiba, wanda a baya mutane kuka suke zuwa suna yi. Ku 'yan jarida shaida ne, mutane suna zuwa muku kuka, ba ma kukan ma a ba su ofa ba, kukan kuɗin biyan kuɗin registration. Duk wannan makarantun namu na Kano a 2015 mun bar Kano cewa babu wani ɗan Kano da yake biyan kuɗin makaranta. Ilimi kyauta ba tilastawa, cikin daɗin rai kowa zai je ya yi shi. Yanzu kun zo da tsari kun ɓata komai, kun ce ilimin wai kyauta wai kuma dole, kuma an rasa ilimin an rasa dolen. To yanzu kun zo kuna ta raba wannan ofofin, wannan abubuwan da kuke yi, ku sani cewa mu gwamnatinmu gwamnati ce mai tsari. In Allah ya so ya yarda, gwamnati ce wacce duk irin haƙan da za ku yi mata na mugunta, wannan abun kanku zai ƙare. Muna da tsarin shiga gwamnati, mun san meye gwamnati, wannan ku shaida ne, ku ne za ku ba wasu labari. Babu wani almundahana, babu wani shigo-shigo ba zurfi da za ku iya yi a gwamnati ku tunanin za ku iya burma mu. Mu lafiya lau muke kallon hanya, za mu zo za mu yi ma Kanawa abin da ya kamata cikin ikon Allah.
Zaɓaɓɓen gwamnan mu Injiniya Abba Kabir mutum ne haziki, da shi da ɗan uwan shi Malam Kwamar Aminu Abdulsalam mutane ne wanda suke da hangen nesa. Shi yasa ma a baya suke ba ku shawara cewa a tsaya, kada a yi mu'amala kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kuka zo kuna ta bambami. To wannan duk ba mu yi mamaki ba, saboda ana cewa mai kaza a cikin aljihu ne baya jimar a ce mashi as, koya da an motsa zai ci gaba da shi kuma bambaminsa. To wannan ne ta wannan fuskar kenan. Ku sani cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma muna muku albishir a gaɓa ta biyu, kada fa ku manta ba mu shigo gwamnati da ka ba, mun ɗauko consultant wanda yake duk duniya ta yarda da shi, mutum ne wanda shi in ya zo yana bincike ma bai buƙatar ma sai ya nemo sata. Duk inda aka yi sata a gwamnatance, sata ce da kanta take zuwa ce ga ni suna na sata, an yi ni ran kaza ga watan kaza a guri kaza a daidai lokaci kaza, an saka ni account mai lamba kaza. To wannan consultant ɗin namu muna tare da shi, kuma shi ne sitiyarin wannan gwamnati, shi ne zai ci gaba da bincikowa da bankaɗowa da tonowa duk wani ƙulli da kuka yi domin a warware shi. Wannan ba ku buƙata a gaya muku sunan shi, sai dai ana cewa ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Za mu ƙara tuna muku, tunda mun san wannan sunan aka faɗa muku shi yadda gabanku ke faɗuwa, ko an gaya muku lahira ma gabanku bai faɗuwa, saboda kamar kun fi tsoron sunan akan lahirar ku. Shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da shi za a dama gwamnatin nan, yadda ya dama haka za ku haƙura ku sha, kuma shi ne zai sa ido ta kowace fuska a gano duk wani ƙulle-ƙulle da wani makirce-makirce da kuka yi. Sannan a gaɓa ta uku, ina ƙara jawo hankalin 'yan uwanmu talakawa waɗanda suka ji suka gani suka sha rana suka sha ruwa, duk abin da ke faruwa da ya faru sama da shekara kusan 8 ana gana masu azaba akan wannan tsari da aka zo da shi na Gandujiya. To muna ba su haƙuri kuma muna jan hankalinsu. Yanzu abin da fa ya rage masu shine kowa ya koma ya ci gaba da yi ma wa'annan jagororin da muka kyautata ma zato addu'a. Babu abin da suke fata yanzu sai addu'a, saboda kun ga maƙiya su kullum aka ce mutum maƙiyi ne zai ta ƙoƙari ya ta banjin-banjin, ya shiga ta nan ya fita ta nan, shi babban abin da yake so ya ga an samu matsala. To su kuma wa'annan jagororin ba abin da suke buƙata yanzu sai mu ci gaba da musu addu'a.